Wakilan Hamas sun koma tattaunawa a zagaye na biyu kan makomar Gaza. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasar Ukraine za ta binciki tsohuwar firaministar ƙasar Yulia Tymoshenko. A Najeriya yau za ta fafata da ƙasar Morocco a zagayen kusa da na ƙarshe na gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na Afirka. Wakilan Hamas sun sake koma tattaunawa a birnin Alkahira game da makomar zirin Gaza. Manufar tattaunawa ta biyu shine kafa kwamitin 'yan boko na Falasɗinawa da zai gudanar da mulkin yankin na wucin gadi. Wani babban jami'in Hamas, Khalil Alhayya, wanda ya jagoranci tawagar zuwa birnin Alkahira, ya ce manufar ita ce kammala matakin farko na shirin shugaban Amurka Donald Trump, ciki har da janye sojojin Isra'ila baki ɗaya. Majiyoyin jami'an tsaro a Masar sun ce ana sa ran Trump zai sanar da fara zagaye na biyu a kowane lokaci daga yau Laraba. Tattaunawa ta kan kama a birnin Alkahira a shirin zaman lafiya na kawo ƙarshen yaƙin Sudan, inda Masar da Majalisar Ɗinkin Duniya suka kira ga ɓangarorin da ke gaba da juna su amince da shirin tsagaita wuta don taimakon jin ƙai, yayin da yaƙin tsakanin sojojin gwamnati da mayaƙan sa kai ya shiga shekara ta uku a jere. Ministan harkokin wajen Masar Badr Al-Abdulati ya shaida manema labarai cewa Masar ba za ta lamunci durƙushewar ƙasar Sudan ba, ko kuma hukumomin ƙasar, ko kuma wani yunƙuri na raba kan ƙasar. Abdullati, yayin taron manema labarai da Ramtane Lamamra, manzan musamman na Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan, ya ce Masar ba za ta naɗe hannunta ko shayin ɗaukar matakin da ya zama wajibi ba domin kare haɗin kan ƙasar Sudan. Rundunar sojin sa kai ta RSF da sojojin gwamnatin Sudan tun watan Afrilun 2023 suke yakar juna, rikicin da ya haifar da ta'asa mai yawa ya kuma jefa Sudan cikin halin tagayyar al'umma mafi muni a duniya. Tsohuwar Firaministar Ukraine Yulia Tymoshenko ta ce an kai samame ofishinta na yaƙin neman zaɓe a daren jiya, a yayin da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasar ta sanar da yin gagarumin bincike kan 'yan siyasa. Sai da hukumar bata bayyana sunan Timoshenko ba lokacin da ta sanar da zargin da take wa shugaban jam'iyyar a majalisar dokoki. To amma wani faifan bidiyo da hukumar ta fitar wanda aka rufe fuskokin mutanen da ke ciki, an ga hoton wata mace wadda ake kyauta zaton Timoshenko ce saboda salon kitsanta da aka santa da shi a Ukraine. Timoshenko ita ce jagorar juyin juya hali na Orange Revolution da aka yi a Ukraine a 2004. Ta kuma riƙe mukamin Prime Minister na gajeren lokaci sau biyu a 2005 da kuma 2010. Ta yi takara da Volodymyr Zelensky amma ba ta yi nasara ba, kuma tun daga wannan lokaci take takun saƙa da shi a matakai daban-daban na shugabancinsa. To ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Yar fafutukar kare haƙƙin bil'adama Claudette Colvin, wadda ta yi suna bayan da ta ƙi tashi ta baiwa wata baturiya kujera a cikin mota a birnin Alabama a 1955, ta rasu tana da shekaru 86 a duniya. Tana yar shekara 15 lokacin da ta yi zanga-zangar adawa da dokokin nuna wariya a birnin Montgomery. Watanni bayan nan Rosa Parks ita ma ta bi sau a dai birnin na Montgomery wajen adawa da wariyar launin fata, wanda ya sami ƙarin tagomashi a cikin tarihi. Colvin ta bar baya inda ake tunawa da ƙwazanta da ƙarfin hali wanda ya taimaka wa tarihin baƙar fata a Amurka, a cewar gidauniyarta. A ci gaba da gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na Afirka a yau, Najeriya za ta fafata da ƙasar Morocco a zagayen kusa da na ƙarshe. Mai horar da 'yan wasan Morocco Walid Regragui na fatan cikar kwari na 'yan kallo a gasar da za a samu fitattun ƙungiyoyi huɗu da za su fafata, waɗanda kowannensu ke iya ɗaukar kofin. Morocco ta ɗauki kofin a karan farko a 1976. A waje guda kuma, Burkina Faso ta kori mai horar da 'yan wasanta Brama Traore da dukkanin ma'aikatansa a yau Laraba, bayan da ƙasar Ivory Coast ta lallasa su a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na Afirka. Shugaban hukumar ƙwallon ƙafa na Burkina Faso Umaru Sawadogo ya ce an ɗauki hukuncin ne bayan mummunan sakamako da ƙungiyar ta samu wanda ba ya tsammaninsa ba. Ya ce akalla sun yi hasashen kaiwa zagayen kusa da na ƙarshe, amma hakan bai samu ba. Burkina Faso, wadda ta gaza samun gurbi na gasar na wato na shiga gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na duniya, ta sha kashi a hannun Ivory Coast da ci 3-0.
To ƙarshen labaran duniya kenan.
Abdullahi Tanko Bala ya gabatar da labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
A cikin rahotannin da muka yi muku tanadi, za a ji cewa batun shige da fice ke zama jigon rahotanninmu na wannan yammaci, inda za mu ɗauko rahoton daga jamhuriyar Nijar kan sabbin matakan da aka ɗauka da kuma Najeriya da fasfot ɗin ƙasar ke ƙara samun tagomashi. Za a ji halin da ake ciki game da siyasar jihar Kano, inda har yanzu tsugunu bata ƙare ba a tarayyar ta Najeriya. A ƙasar Kamaru kuma muna tafa da tagomashin da kotun tsarin mulkin ƙasar ta fara samu. Ko me ya janyo haka? Za kuma a jayi shirye-shiryen gudanar da zaɓe a ƙasar Uganda, inda ake sa ran mai yiwa shugaban ƙasar ya samu tazarce. Muna tafa da shirye-shiryen da suka hada da taɓa kalashe, noma da raya ƙasa da kuma ra'ayoyinku kan wannan shiri da muke gabatarwa. Amma sai mu fara da rahoton farko. Yau ne dai ake wasan kusa da na ƙarshe na gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na ƙasashen Afirka, inda an jima Morocco mai masaukin baki za ta fafata da Najeriya da ƙarfe 9. Yanzu haka kuma ana kecere ne tsakanin ƙasashen Senegal da Masar. A nan ɗakin watsa labarai ina tare da Muhammad Awal Balarabe, wanda zai duba mana yadda wasan ke gudana. To me ake ciki, Muhammad Awal Balarabe?
To har a halin yanzu dai an tafi hutun rabin lokaci a fafatawa da ake tsakanin Senegal da ƙasar Masar, kuma ana nan nema da nema ne tsakanin waɗannan manyan ƙasashe na ƙwallon ƙafa guda biyu, duk da cewa ita Senegal ita ce ta mamaye kusan kashi 70 daga cikin 100 na wannan wasa, kasancewa ita Masar tana tsuke baya ne ba tare da tana kai hari ba. Kuma dama dai waɗannan ƙungiyoyi guda biyu sun san juna a fannin ƙwallon ƙafa, kasancewa ita Senegal a lokacin da ta lashe wannan kofi ta ƙasashen Afirka a 2021 a gaban Masar ɗin da ta lashe, kuma a baya-bayan nan a cikin shekaru 5 da suka gabata wasanni muhimmai dai guda uku suka yi ciki, kuma har da kafafatawa da suka yi a neman gurbi na cin kofin duniya, inda a nan ma dai ita Senegal ce ta samu nasara a kan ita wato Masar.
To yanzu me ake gani, ganin cewa yanzu nan aka dawo wato daga hutun rabin lokaci, amma dai har yanzu kamar yadda ka nunar babu ci? Shin kowa san kowa akwai alaman wannan wasa a tashi ɗaya ne da babu, ko kuma zai kai kamar ƙarin lokaci har ma da bugun daga kai mai tsaron gida?
Ka san karta karta san kar ne a wannan wasa, kasancewa dai Sadio Mane a ɓangaren Senegal yana nan inda ya ba da damammaki har guda 14 ne tun lokacin da aka fara wannan gasa zuwa yanzu. Amma matuƙar dai idan wato Mohamed Salah yana nan da Fir'aunawan Masar, kaga cewa ba za a san macituwo ba sai miya ta kare, kasancewa su 'yan Masar din sun taka rawar gani, musamman ma dai a wasan ƙarshe inda suka yi waje Road da mai riƙe da kofin ita ƙasar Cote d'Ivoire, duk da cewa ita Senegal tana nema ne ta lashe kofinta na biyu da kuma irin tsare-tsaren da ta yi da take gani cewa za su iya bata damar kai labari.
Ganin Masar wanda ta fi lashe wannan wasa, kamar yadda ka faɗa, sai ma sun ci ƙwallo suke cewa su ne Fir'aunawa. Akwai yiwuwar wannan karin Fir'aunawan kuwa su kai wasan ƙarshe, ganin yanzu wasa ya koma tsakanin yammaci ne daga arewacin Afirka?
Ka san hankali bai kai kan Masar lokacin da aka fara wannan gasa ba. A farko-farkon wasan din ana maganar ko Najeriya ne ko Morocco ko Algeria za su iya kaiwa ga wannan mataki, kuma sannu a hankali ita Masar din ta nuna cewa ita ba kanwar lasa ba ce, kasancewa dai ta lashe kofuna da dama a can baya, musamman ma dai a wasanta na ƙarshe ne ta nuna cewar ita ma dai dole ne a dama da ita. Saboda haka komai na iya faruwa a wannan wasa, duk da cewa dai ita Masar ta fi nuna tsoro, kasancewa ba ta kai hare-hare, ta koma can baya ne.
Ta riƙe gida. To in an jima Najeriya za ta yi wasa da Morocco mai masaukin baki. Duka wayannan baki, duka wayannan ƙasashe ana gani kamar wasu gagga ko kuma dakaru a wannan wasa. Me haka yake nufi, ganin cewa mai masaukin baki za ta zo da dubban 'yan ƙwallo na kallo, Najeriya za ta zo kuma da ƙarfin da take da shi?
Ita Maroko, duba da irin yadda ta shirya wannan gasa, duba da irin wasan da ta yi har ya zuwa yanzu, tana gani cewa wannan dama ce a gare ta na gani cewa bayan shekaru 50 ta sake lashe wato kofin ƙwallon ƙafa na ƙasashen Afirka a wannan karin, yayin da ita kuma Najeriya idan ka duba irin kwallaye guda 14 da ta zura a yanzu, babu wata ƙungiya da ta kama irin bajintar da ta yi har ya zuwa yanzu. Saboda haka komai na iya faruwa a wannan wasa, duk da cewa dai ana gani cewa Najeriya ita ce za ta yi nasara.
To ma sauraro, a biyo mu a shirye-shiryenmu na gaba domin jin yadda ta kaya a dukkanin wasannin. Yanzu kuma Sai mu kai ga jigon rahotanninmu. A jamhuriyar Nijar, gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta tsaurara matakan shige da fice na baƙi a ƙasar, inda aka fitar da sabbin sharuɗa na shiga ƙasar da tilas mutum ya cika su, ko da shiga ne kuwa na wucin gadi ko kuma na zama na dindindin domin yin sana'a. Daga mai fadar gwamnatin ƙasar, wakilin Gazali Abdou Tasawa na ɗauke da rahoto.
Dokar kula da sa ido kan shige da ficin baki a ƙasar ta Nijar ta tanadi cewa duk bakon da yake son shigowa ƙasar daga yanzu ya zama dole ya mallaki fasfot ko wata takardar izinin shiga da fice a cikin ƙasar, da kuma takardar biza ta shiga Nijar ko kuma wata takardar izinin shiga ƙasa ta musamman. Ya kuma mallaki takardar shaushawa ta ƙasa da ƙasa, ya gabatar da tikitin sufuri na shigowa ƙasa da kuma na fita. Idan kuma yana da niyyar yin wata sana'a ko aiki a cikin ƙasar, dole ya gabatar da takarda mai kumshe da wannan bayani a rubuce. Kuma Malam Musa Adamu mai lakabin Sankaris, wani ɗan fafutuka a Nijar, ya bayyana muhimmancin ɗaukar wannan doka ta shige da ficin baki a ƙasar ta Nijar a wannan lokaci.
Kamar yadda kowa ya sani, a halin yanzu ƙasarmu ta Nijar tana fuskantar barazana ta ko'ina, ta kowane irin ƙungiyoyi, tun bayan da aka so a farma ƙasarmu da hari a ƙarƙashin yawo. Kuma ƙasarmu na yanzu da ake yaƙi musamman ma da 'yan ta'adda, abu ne mai kyau na a saka ido.
Kazalika dokar shige da ficin baki ta ƙasar ta Nijar ta tanadi cewa a lokacin da bako ya shigo a ƙasar, tun a bakin iyaka zai cika wata takarda inda zai rubuta sunansa da ma'aifinsa da rana da kuma shekarun aihuwarsa da asalin ƙasarsa ta aihuwa da aikinsa ko sana'arsa da dai sauran bayanai waɗanda za su ba jami'ai damar iya tantance shi ko kuma neman sa a lokacin da ake buƙatarsa. Kuma Malam Sadisu Mamman, wani ɗan Najeriya mazaunin Nijar, ya ce a shirye suke su ba da haɗin kai ga wannan tanadi da doka ta yi.
Eh, to lallai mu muna marhabin da wannan mataki da gwamnatin Nijar ta ɗauka. Saboda yana da kyau duk inda kake ya kamata a ce kana zaune da takardu wanda suke baka incin zama a wannan wuri. To yanzu abin da muke so, lallai gwamnatin Nijar ta yi ƙoƙari ta sanar da mu lokaci da ake da buƙata kowa ya kasance yana da wannan takarda a hannun shi, don mu ci gaba da sana'ar mu a cikin Nijar. Da dai ba mu da matsala da abokan zaman mu na Nijar, yanayi ne ya zo da ya kamata a ce kowa yana da takarda don saboda yanayi na tsaro.
Dokar ta kuma tanadi cewa akwai buƙatar mallakar katin bakunta ga bakon da ya zo ziyara ko gajeren zama, wato carte de séjour a ƙasar ta Nijar, ko kuma ya mallaki takardar izinin ƙasa, wato carte de residence, ga bakon da ya zo dogon zama ko tarewa a cikin ƙasar. Sai dai Malam Abdulaziz Taya na ƙungiyar masu kula da baki 'yan yawon buɗe ido da kuma gidajen sabke baki na otal-otal ya yaba da wannan doka, yana mai cewa.
Aikin da muke aiki ne wanda ke da mishkila da yawa, tunda mun samu samun manyan 'yan ta'adda da suka sabka otel a sunan su mayawanta ne, kuma sun zo wani aiki ne suka zo, ashe ba aikin ne suka zo ba. Wa'an sun zo leƙon a tsirin ƙasa, wa'an sun zo kuma su taimaka ma wa'an 'yan ta'addan. Kenan shi yasa muke kira da babban murya ga abokan aiki su yi takatsantsan su cika wannan takardar kamar yadda doka ta ce.
Sai dai dokar ta tanadi cewa ko da bako ya gabatar da duk takardun da ake buƙata na shigowa ƙasar, hukumomi na iya haramta masa shiga ƙasar idan shigar tasa za ta iya kasancewa barazana ga zaman lafiya a ƙasar. Kuma ƙasar na da izinin korar bakon ko da ya cika sharaɗi idan aka same shi da yi wa zaman lafiya zagon ƙasa ko kuma yi wa dokokin ƙasa karan tsaye. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A nata ɓangaren, tarayyar Najeriya ta kama sabon haske, tana ganin sabon haske ne cikin batun diflomasiya, inda ƙasar ta zarta wasu ƙarin ƙasashe 14 cikin tasirin takardun tafiya na fasfo. Yanzu haka dai ƙasar ta tashi daga matsayi na 103 zuwa na 89, kamar yadda za a ji a cikin rahoton wakilinmu Ubale Musa.
Rahoton na cibiyar da ke kula da kima ta fasfuna a ƙasashe na duniya ya ce koren fasfo na ƙasar na samun ƙarin martaba da ta ɗora shi akan wasu ƙasashe ɗaya har 14 a shekarar bana. Daga matsayi na 103 cikin girman darajar da yake a bara, fasfo ɗin tarayyar Najeriya ya koma matsayi na 89 a shekarar bana, kuma kama daga Barbados zuwa Cambodia ko bayan ƙasashen Afirka da tsibirin Caribbean da ma ƙasashen reno na Ingila dai. Yanzu haka Najeriya na samun tarbar sarakuna a ƙasashe ɗaya har 44 da ba su buƙatar izinin shiga ƙasashen a ɓangaren al'umma ta ƙasar. Ana dai kallo na rahoton da idanun alamun samun sauyi a cikin ƙasar da yanta ke kallon tsuke dama da ƙasashe na su Amurka a halin yanzu. Dr. Kabir Sufi dai na bin diddigi cikin batun diplomasiya da kuma ke faɗin akwai alamun nasara a cikin matakai na ƙasar.
Ko da abubuwan da suka faru na cece kuce da aka riƙa yi a kan ƙasar a kwanan nan, za a iya cewa shi kansa ya taimaka wajen dawo da Najeriya ɗin cikin ƙasashen da ake tattauna diplomasiyarsu. To da kuma sannan matakan da aka ɗauka a batun dokoki da suke hana ta'ammali da wato kuɗaɗen cin hanci da rashawa ko kuma ta'ammali da kuɗaɗen da suke taimakawa wajen ta'addanci. A sannan su kansu 'yan ƙasa ɗin kuma wato an samu raguwar masu tafiya ƙasashe ɗin su yi abubuwan da suke ba su kamata ba, watakila saboda halin tattalin arziki da ake ciki a ƙasar, a tafiye-tafiyen sun ragu.
Ko a cikin wannan mako, alaga misali, tarayyar Najeriya ta kalli alamun girman tare da gwamnatin ƙasar ta hannu da ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa bisa cinikin da ya kalli cire haraji kan wasu kayan da ƙasar ke fitowa daidai har 7,000. Ana ma da hasashen bunƙasa ciniki sakamakon damar kai kawon da ke zuwa a lokacin da ƙasashen nahiyar Afirka ke da nisa ƙoƙari na asasa kasuwa ta bai ɗaya. To sai dai kuma sabon ƙididdiga bata burge ba a tunanin Ambasada Hussein Kumasi da ke zaman tsohon jami'in shige da ficin tarayyar Najeriya, da kuma ce har zuwa yanzu 'yan ƙasar suna tsakar ruwa.
Har yanzu dai baka ɗaukar Najeriya passport ka je St. Louis ɗin nan, ba za ka yi saka je ba. Balantana ce wurin su irin Spain, kai akwai ƙasashen ma da Najeriya ta fi su ƙarfin tattalin arziki a Europe, ba ka ɗauki passport Najeriya kai tsaye ka je ba. Visa ma ta gagara, balantana wai ka ce ka ɗauki passport ka sai ticket ka tafi. Je embassy ɗin nan gaba ɗaya, European embassies ko Schengen ko other European embassies, ka je ka ga layuka da ake yi. Ka je embassy na Kuwait ka ga yadda Najeriya ke layi. Egypt gashi na Egypt Africa ne. Gwanda ka samu visan Britain da ka samu visan Egypt wani lokacin. Akwai gyara sosai. An yi agreement da Turkey, diplomatic and official passport suna zuwa ba visa. Amma da tafiya ta tafiya, Najeriya sai ta yi abusing ita nata. 'Yan Turkey suka zo, immigration na ba su matsala na official passport. Sai su ma suka soke official passport. Yanzu Turkey diplomatic passport kaɗai ke zuwa ba visa.
Najeriya dai na fatan zuwa gaba, amma cikin tarnaƙi na manya na ƙasashe na duniya. Ko a farkon watan Janairu nan da alga misali, ƙasar Amurka ta dakatar da baiwa 'yan Najeriya izinin zuwa ƙasar, a wani abin da ke jawo kuma baya ɓangare na Abuja. Babban fatan da ke gaban mahukuntan tarayyar Najeriya a halin yanzu dai na zaman ko sababbi na jakadun da ƙasar ke shirin ta tura a duniya na iya inganta lamura cikin makoma ta ƙasar. Shugaba Tinubu dai na shirin share shekaru 2.5 bisa mulki ba tare da jakada ko da ɗaya zuwa ƙasashe na waje ba. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Da wannan rahoto muka kawo ƙarshen jigon rahotanninmu na wannan yammaci daga nan sashen Hausa na DW. Sai mu ci gaba da sauran rahotannin da muka yi muku tanadi. A jihar Kano da ke tarayyar ta Najeriya, har yanzu tsuguna bata kare ba dangane da yunkurin shigar gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf zuwa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar daga jam'iyyar NNPP ba tare da mai gidansa a siyasance ba, Rabiu Musa Kwankwaso. Abin da ke ci gaba da tayar da hazo a jihar, musamman bayan kalaman shi kansa Kwankwason. Wakilinmu Nasiru Salisu Zango na ɗauke da rahoto.
Ai ba a tafiya sai ka shirya wanda za ka tafi da su, sai ka shirya kuma gurin wanda za ka je. Ba za ka tashi haka kawai kana zaune lafiya ka zo ka ce a'a, kai sai ka tafi. Za ka tafi, ina za ka? To shi kenan, in mun shiga ma shirya. Shi ne ba matsalar fa da ni ake ciki da ni. Gaskiya ne da kuma zan yi APC ba, amma na ce da ku in za ni APC sai an ɗauko takaddunmu da muka rubuta mu za mu wa talakawa.
Madugun ɗariƙar Kwankwasiya kenan, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda a yau ma yayi taron da ya saba na bayyana alhinin yadda tawagarsa ta rabe biyu bayan yunkurin gwamnan Kano na shiga jam'iyyar APC. Ko da kuwa shi Madugun bai kammala shirin tsallakawar ba. Da fari dai an rawaito Kwankwaso yana umartar mabiyansa da ke cikin kunshin gwamnati kan su bi gwamna zuwa APC. Amma daga bisani ya musanta furta hakan, yana mai cewar matsin lamba ake musu shine dalilin cewa sakura kawai su tafi. To amma a ra'ayin Salisu Yahaya Hotoro, mataimakin gwamnan Kano akan yaɗa labarai, ya ce sun ji daɗin umarnin na Madugu, sai dai fa ya ce babu wata takarda da aka tilasta musu sanyawa hannu, sun zaɓi tafiyar ne domin sun hangi ita ce maslaha.
Kamar yadda shi jagora Sanata Rabiu Musa Kwankwaso yake faɗa cewar akwai wani fam ko kuma wata takarda da ake yawo da ita ake tilasta mana, musamman mu masu riƙe da mukaman gwamnati, akan cewa sai mun zaɓa tsakaninsa da shi da wato gwamnan Kano Sanata Injiniya Abba Kabir Yusuf. Gaskiyar magana, mu wannan takardar ba ita ce ta sa za mu bi mai girma gwamna ba. Za mu bi mai girma gwamna ne saboda ayyukan alkhairi da ya kwararo wa Kanawa.
Sai dai kuma mashawarcin gwamnan Kano kan harkokin siyasa Sunusi Siraja Kwankwaso, guda daga manyan shahada'un gidan imanin Kwankwasiya, ya yi ƙarin haske kan wancan furuci da ake alakanta shi da Kwankwaso.
Magana da mai girma jagoran mu, jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, ba ca'i a je a bi mai girma gwamna APC ba. Ca'i mutane da suke da haki akan wannan zaɓe da suka yi na mai girma gwamna, sun zaɓe shi ne domin in za a raba ganimar yaƙi a raba da su. Abba za ka yi, gwamnati za ka bi ko Kwankwasa za ka bi? To mu a gurinmu duka da gwamnati.